Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasirin ta fito masa da rigar baccinsa, ta feshe su da turare, kana ta ajiye su kan bed. Daidai lokacin shi kuma ya fito. Ganin a ɗakin ya sa shi kallo ta, ya ce, "Ya tafi ne?" Ta yi murmushi ta ce, "A aina falo na. Suna tare da Sa'adat." Ya ce, "Sa'adat da na sani?" Nasirin ta ɗaga kai tana murmushi, ya ce, "Aikinki ne ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Oya, come to your husband, na yi missing ɗinki. Because I'm very busy and I try your number baki picking ba, where are you by then?" Murmushi ta yi tare da ƙarasa gare shi, ta shige jikinsa tana shaƙar da daɗin turaren wankan da ya yi wanka da shi tare da ƙamshin jikinsa. Shi ma haɗe ta yi da jikinsa yana rungume ta yana murmushi. "Ok, na gane, ba magana kenan ko?" Ta yi murmushi tare da sake kwantar da kanta ta ƙanƙame shi. Murmushi tare da cewa, "Ɗauko min jallabiya na, shi zan sa na je sallah na dawo sai na sa na baccin." Murmushi Nasirin ta yi tare da cewa, "Oh, na manta ba yi isha'i ba." Murmushi ya yi tare da lakace mata hanci ya ce, "Beautiful princess." Murmushi ta yi tare da cewa, "With handsome face." Bai sai lokacin da murmushi mai sauti ya subuce masa ba. Da kanta ta yi masa, ya sa kayan tare da sa masa turare, ta kai hannunsa kan cikin ta ce, "Anya ka ƙoshi kuwa?" Ya yi murmushi tare da janyo ta faɗo jikinsa ya ce, "Kamar kin sani." Ta zaro ido ta ce, "Abinci ne bai maka ba na sake dafa maka wani abu?" Ya ce, "No, ke kawai nake buƙata na cike rufin da ya gani ba a cike ba." Da sun ta turo baki tare da juya masa baya tana kunya. Murmushi ya tare da cewa, "Wannan kunya naki baby, ina da laifi da na barki da ita har yanzu. But get ready, your husband is need." Yana faɗin haka yayi waje, ta juyo ya bi shi da kallo tare da sake jinjina maganarsa. Kana ta zauna kan bed tana nazari, ta ina ta fara bawa Daddy kanta. Ita wallahi tsoro take ji, kan take kamar ta yi kankanta. Nan ta ɗauki wayarta sai kuma ta fasa. Ta sauka ƙasa, ɗakin ta nufa, tana shiga ta rasa Sa'ada zaune kan kujera kanta a ƙasa. Nasirin ta yi murmushi tare da cewa, "Antina, please feel free ki kalli yayana, idan ya miki ki bani amsa, dan na san shi kan bisa ga dukkan alamu a zaɓi na yayi masa." Murmushi yayi yayi Muhammad yayi tare da kallon Nasirin ya ce, "Sosai ma auta, ban yi tsammanin kyautar da zan zo na gani kenan ba daga Allah. Lallai Allah yana suna da ya adana min wannan halittar. Malama Sa'adatu, ina fatan wannan haɗuwar tamu ta zama haɗuwar da ba za mu taɓa manta da ita ba a rayuwarmu. Na ganki kuma kin yi min, ina fatan ke ma ki karɓe ni kamar yadda na karɓe ki." Sa'adatu sake tura kanta ta yi cikin cinyoyi. Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Na gane hakan yana nufin ta amince kenan yaya." Murmushi ya tare da cewa, "Zan wuce zuwa jibi zan dawo don na ji inda sakamako na yake." Har mota Nasirin ta raka shi, tana dawowa ta da Sa'ada ba ta nan. Murmushi kawai ta yi tare da kulle ɗakin ta kwanta. Yau take sallah sosai Nasirin da Sa'ada suka haɗu suka tsantsara abinci na gani na faɗa a gidan. Dan a yau ne masu Umma da Abba za su dawo. Yayin da Injiniya Sa'id ya sa gaba ɗaya ma'aikata suka fitar da komai na furnitures ɗin iyayensa. Ya sa aka canza musu da sabbi. Masha Allah, ko ina yayi kyau sosai, sai son barka. Injiniya Sa'id ne ya shirya cikin tsadaddiyar farar shadda wanda ya yi matuƙar haska shi tare da kwarjini. Shi da Ibrahim ne shi ya sa shadda mai tsada ash color da baƙin takalmi da kuma baƙin hula, shi ke tuƙa motar. Injiniya Usman Abuja yi sallah. Nasirin ta ci ado sosai, sabon farin tsadaddiyar leshinta mai kyau da ɗaukar ido ta sanya tare da buga ɗauri, masha Allah, ita kanta ta san ta yi kyau. Farin mayafi ta saka tare da ɗaukar farin ƙaramin purse ɗinta da takalminta mai tsini. Wayar Daddy ne ya shigo, wayar ta ɗauka cikin sallama ya ce, "Are you ready?" Ta ce, "An sako ne?" Ya ce, "Ya, gani a cikin parking lot yanzu, shigowar mu kenan. Fito mu je airport ɗin, kin san na faɗa miki ba zan iya cin komai ba sai na ɗauko su Abba." Murmushi ta yi kamar yana ganta ta ce, "Na sani, ni ma a shirye nake, bari in fito." Tana faɗa haka ta kashe wayar. Murmushi tare da kallon Ibrahim ya ce, "Shikenan, je ka ka ci abinci Ibrahim." Ibrahim ya suka ya ce, "No Dad, ka bari kawai zan biyo ku airport ɗin ɗauko su Abba." Daddy ya kalle shi da kyau ya ce, "Masha Allah. Son kai ne yau kake damuwarka akan giran ɗinka?" Kansa a ƙasa ya ce, "Dad, ni fa dama ba ka fahimce ni ba ne." Murmushi Daddy ya yi tare da cewa, "Haka ne, to Allah ya maka albarka." Ya ce, "Amin Dad." Cikin madubi Daddy ya hango fitowar Nasirin, kasa ɗauke ido yi akan mirror ɗin, ta yi kyau matuƙa, ta kuma bala'in burge shi. Ibrahim ya gane inda Daddyn yake kallo, murmushi tare da shafa kansa. Tare da fita waje da kansa ya buɗe mata mota. Murmushi tare da cewa, cap, tana murmushi ta zauna a baya. Tana ta murmushi tare da kallon Daddy ta gefen idon ta ce, "Barka da sallah baby." Murmushi tare da ɗaga kansa ya kalle ta da dararan idanuwansa ta cikin mirror. Kafin ya saka mata murmushin tare da kashe mata ido. Daidai na Ibrahim ya shigo cikin motar ya ja suka tafi. Duk ɗagowar da Nasirin za ta yi za su haɗa ido da Daddy ta mirror. Sai da ta sake sunkuyar da kai sosai kwalliyar ta yi masa.
Wayarsa ta ɗauka tare da fara rubuta masa text message. Nasrin ta shigo wasu saƙo a wayarta, ta duba ta ga Daddy ne. Kallon su ta yi, ta ga yana kallon ta. Murmushi ya mata wanda ita kaɗai ce za ta iya tantance cewa murmushi ya yi. Nasrin ta buɗe saƙon kamar haka. Baby, kin kyau sosai, ki shirya bani goron sallah na. Ki duk yadda zaki sa ni farin ciki. I am in need. Baby, ina matuƙar buƙatar kulawarki a yau ɗin nan. Gabanta ne ya faɗi tare da samun kanta da kasa ɗagowa har suka isa airport ɗin. Ƙarfe 2 daidai jirgin su Abban Sa'id ya sauka. Sosai da sun ta rungume Umma tana murna ganin su, yayin da Umma da Abban su ma murna suke sosai. Na ganin canji mararan a fuskar ɗan nasu har da jikallan nasu Ibrahim, wanda yake riƙe da hannun Abba cike da kulawa. Nasirin ta ce, "Girani, ina kuka bar waɗancan tsofaffin? Su sun ji daɗin Saudiya shine suka ƙara lokacin dawowa ko?" Abban Sa'id ya ce, "A'a, ko dai kishi nake damun ki. Na kira Alhaji na faɗa masa ya dawo da uwar gida ya tafi da amarya." Suka yi dariya, Nasirin ta yi murmushi tare da kasa cewa komai. Saɓanin da da idan sun ci abu su take jansa da wasa sosai. Duk suna zaune a katafaren falon iyayensa suna ta hirarsu tare da cin abinci. Sai da suka ci suka ƙoshi kafin nan Ibrahim ya ce zai je ya dawo. Abba ya ce, "To madalla, ka je ka dawo, akwai hirarmu da kai ta musamman, ka ji ko?" Ya yi murmushi tare da cewa, "Ni fa bana son gigin tsufa. Amarya, ke dai da ke za mu zauna, bara na dawo." Umma ta ce, "A'a, to godiya nake, ka ce ranar ta wuce kenan." Abba ya ce, "Ai kuwa za mu gamu ne, bari ni ma amaren na su shigo. Ga son kai." Aka yi dariya, Ibrahim ya ce, "Waɗannan 'yan yawon ai ba sa ma gidan, suna can gidan Daddy Usman." Abba ya ce, "Za dai su dawo, ba mai shiga tsakaninmu." Da sun kuwa kwashe komai ta kai kicin ta fara gyara wajen, yayin da mai aikin Umma iya kula da tun jiya ta dawo daga ƙauye. Dama gida ta koma, sai Umma za ta dawo sai ta dawo, shine ta dawo jiya. Ta fara wankewa tas, Nasirin ta kimtsa komai yadda ya kamata ta koma falon. Umma ce kaɗai a falon tana waya 'yan uwa. Nasirin ta zo ta zauna cikin kulawa, Umma ta kashe waya tare da kallon Nasirin ta ce, "Sannu kin ji yan albarka, Allah ya miki albarka Fatima." Nasirin ta murmushi tare da cewa, "Amin Girani." Hira suka fara, Umma take tambayar wasu al'amuran da suka shafi zamanta a gidan, ta ce alhamdulillah. Umma ta ce, "To masha Allah, Allah ya ƙara rufa mana asiri." Nasirin ta ce, "Amin Umma, ki je na haɗa miki ruwa." Umma ta ce, "Ai kuwa na gode, kamar kin san zaman jiran jirgin nan duk jikina ciwo yake min." Nan ta dawo ta tashi, Nasirin ta raka ta da jakarta har bedroom ɗinta. Nasirin ƙarfe 10 na dare suna hira da Umma a bedroom tana gyangyaɗi. Umma ta ce, "Maza tashi ki je ki kwanta, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Ai hirar ba za ta ƙare ba." Nasirin ta yi rawa da fuska ta ce, "Gani zan taya ki kwana ne." Umma ta kalle ta ce, "Cewa nake ita yayin taki ba ta nan? Ko ba haka ba? Na ji mijinki ya ce ɗazu." Nasirin ta ce, "Eh, ta yi tafiya ita da Hajiya Shamsiya." Girani ta ce, "Maza tashi ki je ki bi mijinki ku tafi. Ai shi ma suna tare da Alhaji a falo." Nasirin ta nake fuska alamun shagwaɓa ta ce, "Ki bar ni na kwana, idan sun gama hirar sai na tafi." Girani ta ce, "To kwanta, ni ma alwala zan yi, na ɗan yi na filfili kafin na miƙe kafaɗa ta." Nasirin ta ce, "Ni ma na gaji da yawa, da na bi ki mini." Girani ta ce, "Yi kwanciyar ki. Idan kin tashi ko da cikin dare ne." Nan Nasirin ta bingire a lafiyayyen bed ɗin Umma. Injiniya Said da Abban sun saka Ibrahim ne a gaba suna ta masa nasiha don gobe za su wuce Kaduna shi da Muhammad. Abba ya ce, "Batun yarinyar nan kuma za ta dawo wajen kakarka da zama don tana buƙatar kulawa sosai. Abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai muna fatan Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kai kuma ka ji tsoron Allah. Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mana da kai lafiya soja." Murmushi Ibrahim ya ce, "Wannan aikin sojan Daddy yake so kawai zan yi don na faranta masa. Amma ni kam na so ya bar ni a kamfanin na dinga taimaka masa. Amma Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Abba ya murmushi irin nasu na manya ya ce, "Allah na gode maka da ka nufe ni ganin wannan rana da jika na ya dawo kan hanya. Haka gane muhimmancin ma matsayin mu na kakanninka da kuma mahaifin naka. Allah ya maka albarka, ina roƙon Allah ya sa uwarka ta gane iyayen miji ba abin yarwa ba ne." Ibrahim ya ce, "Ka ji ka, ka zage ni kenan, mama na zaka ce." Dariya sosai Abba ya kana ya ce, "Na ƙi na gyara ɗin, Allah ya dawo min da uwarka da ƴan uwanka kan hanya kafin na bar duniya." Ibrahim ya ce, ya yi murmushi ya ce, "To amin. Ni kam zan je na kwanta don dare yayi sosai." Ya faɗa yana duba agogonsa, ya yi musu sallama. Abba ya kalli Injiniya Sa'id ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu sai ka sa a kai ni gidansu. Ita yarinya da kaina zan ɗauko ta zuwa nan ɗin." Injiniya Sa'id ya karɓi kofi ɗin da suke kan sha wanda Nasirin ta dafa musu, kana ya ce, "To Abba, yadda ka ce insha Allah." Abba ya ce, "Allah ya maka albarka Sa'id, ya kuma dubi kyakkyawan niyyarka, ya tsare maka yaranka mata, tunda iya sani na har ka gama samartakarka baka taɓa ɗauko min abin kunya ba. Insha Allah Allah ba zai kunyata ka ba ɗana. Ina fatan kuna zaune lafiya da ita Fadimatun dai ko?" Murmushi Injiniya Sa'id ya yi tare da kai hannunsa kansa ya shafa yana murmushi. Abba ya murmushi tare da cewa, "Ai na ga alama ma, Allah ya maka albarka." Injiniya Sa'id ya ce, "Amin." Abba ya ce, "Ni na fara jin bacci, ɗauki matarka ku tafi. Mu ma za mu kwanta Sa'idu." Daddy ya ce, "To bari in duba su."
Har a sama yayi ɗakin Umma ya samu Nasirin kwance, Umma na kan sallaya. Ta kalle shi ta ce, "A baba na, shigo mana." Ya ce, "Umma, baki yi bacci ba?" Ta ce, "Ban yi ba, amma yanzu zan kwanta. Baka ganin matarka ba baccin ya ɗauke ta a nan. Masu tashi ta ku tafi." Injiniya Sa'id ya shafa kansa ya ce, "A Umma, bar ta kawai ta taya ki kwana." Ya faɗa yana mai nufar ƙofa. Umma ta yi murmushi har ta fita kana ta tashi Nasirin. Masu tashi ku ce. Nasirin ta tashi ta ɗauki hijabinta a hankali ta kalli Umma ta ce, "Sai da safe, Umma." Ta ce, "Allah ya tashe mu ya albarka." Nasirin tana fita falon ta ga injiniya. Ashe bai fita ba. Kasa kallon sa ta yi, ganin Abba baya falon yasa ta fita da sauri. Murmushi injiniya ya tare da binta da kallo, tana fita ta yi hanyar fat ɗinsu. A fara ta tarar da Momi da 'yan matan da alama shigowar ta kenan. Nasirin ta ce, "Momi, barka da dawowa." Hajiya Nafisa ta ce, "Yauwa." Nasirin ta shige ɗakin ta suka bi ta da kallo har da harara. Injiniya Sa'id ne ya shigo da sallama, su Amira suka amsa tare da cewa, "Daddy, welcome." Ya ce, "Me yasa da kuka dawo ba ku je kun ga da girani ɗinku ba?" Amira ta ce, "Daddy, ba mu daɗe da dawowa ba sai yanzu da Broda ya shigo yake sanar mana dawowarsu. Ya ce da sassafe ku je ku gaishe su, kuna jina ko?" Suka ce, "To Dad." Ke kuma sai yanzu kika gama dawo kika damar dawowa? Ya faɗa yana kallon Hajiya Nafisa. Ta ce, "To abin ne da yawa injiniya, kaga duk ran sallah ake haɗuwa a family house ɗin. Wuni guda ake ana meeting. Kuma ma abin da ya sa ni daɗe gani na yi ba ni kaɗai bace, ina da ƙanwa a gidan." Ta faɗa tana kallon ɗakin Nasirin. Ido ya zuba mata na sakan kafin ya girgiza kai ya haura sama. Wanka yi tare da zura jallabiyarsa bayan ya shafa mayukansa masu ƙamshi. Ya kwashi wayoyinsa ya yi waje. Bayan ya kulle sama. Har lokacin suna zaune a falo don masifa gwara ma yaran sun yi bacci. A kujerar ita ce dai take jira ta ga fitowar Nasirin zuwa sama. Sai kuwa ta ga akasin haka, ta ga shi ogan ne da kansa ya sako. Cikin mamaki ta gwalo ido take bin sa da kallo har ya isa ga ƙofar Nasirin. Ya sa hannu a handle ɗin zai buɗe. Sai ya ji maganar Hajiya Nafisa tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani injiniya? Yayi tsofe tsofe da kai shine zaka bi karamar yarinya har ɗaki, to me za ta maka?" Kallon ta yayi tare da murmushi ya ce, "Ita karamar yarinya da kike gani ba ta ganin tsufana. Ita take da abin bani kuma take kwantar da hankalin tsoho yayin da tsohuwar ta kasa kwantar masa da hankalin." Yana faɗin haka ya saki ya buɗe ya shige ɗakin bai ko kalle ta ba. Hauka ne kawai Hajiya Nafisa bata yi ba. Hannunta ta ɗaura a kai ta ce, "Na shiga uku ne." Da ƙarfi ta faɗa wanda ya sanadiyar tashin Salma da ta ce, "Lafiya Momi?" Bata kula ta ba ta fashe da kuka ta ce, "Sun acirce min miji Salma, me zan gani? Daɗin ku ne fa ya bi wannan yarinya har ɗaki." Ta faɗa tana nuna mata ɗakin da hannu. Salma ta tura baki ta ce, "Kai Momi, don Allah muna bacci kin tashi bayan kuma ba yau hakan ya fara faruwa ba." Ta faɗa tare da tashi ta yi sama cikin haushin an tashi ta daga bacci. Hajiya Nafisa kasa tanka ta yi saboda bata. Kai kuka take sosai kamar Allah ya aiko mata da saƙon mutuwa na tsantsar kishi da tsanan Nasirin. Dadi kuwa da bedroom ɗinta ya shiga. Duhu ya gani alamar ta kwanta, murmushi tare da kunna hasken ɗakin. Tun ya hango ta cikin limtsatsen bargo tana bacci hankalinta kwance. Asawa tare da hayewa gadon. Dan bata daɗe da hawa ba yasa ta tashi da sauri, ganin shine sai ta tura baki ta ce, "Baby, ka bani tsoro." Rungume ta yi tare da cewa, "Wa ya faɗa miki ranar barci ne? Bayan na faɗa miki zaki bani goron sallah." Dan sun ta sun koyar da kanta ce, "Ka yi haƙuri." Ya kalle ta ya murmushi ya ce, "To na ji, tashi ki taya ni mu yi sallah. Sai na ƙyale ki." Ta ce, "Promise?" Ya yi murmushi ya ce, "Trust me, baby." Jan haka yasa ta tashi suka shiga bedroom ɗinta suka yi alwala, shi ja su sallah. Bayan sai idan ne ya kama kanta ya fara kwararo musu addu'a. Da sun gabanta in ban da faɗuwa ba abin da yake yi. Sai da ya gama ta kalle shi ta ce, "Baby, bacci nake ji." Murmushi ya mata tare da tashi tsaye da kanshi ya ɗauke ta zuwa kan bed. Bayan ya dire ta yi hanyar waje, "Ina za ka?" Ya ce, "Zan je in koma inda na fito tunda kora ta aiki a nan." Murmushi tare da nuna masa kusa da ita ce, "Zo kwanta tunda kai ma ai kana bari na da kwanta a ɗakin ka." Dariya wannan karin yayi tare da cewa, "Haka ne kenan, kirama kura aniyar ta kenan." Ya faɗa yana ɗaga masa gira. Shi kuwa hakan yayi bala'in burge shi ya lumshe ido. Shafa cikin sai yana daga tsayen don dama zai je ɗauko abin sha ne ba wai fita zai yi ba. Shi da ta tambaye shi ya wayance ya faɗa mata haka. Sai na ce mata ina jin yunwa, ya faɗa hannunsa yana kan cikinsa. Zaro ido ta yi ta ce, "Yunwa duk abincin da muka ci ɗazu a gidan Umma?" Ya mayar ce mata, tashi ta yi saboda abin ya bata dariya sosai. Take dariya yadda yake mata. Kamo hannunsa ta yi sanar da shi bisa kan gadonta nan ta ce, "One minute." Ta faɗa tare da kai bakinta goshinsa ta bashi hot kiss wanda ya sa shi limshe ido saboda yadda ya ji tattausan leɓenta a fuskarsa. Ya sa shi jin wani imtaccen daɗi da ya sa shi limshe ido ba tare da ya ankara ba. Nasirin ta fita, fife cikin ta zubo masa tare da fresh milk. Ta dawo bedroom ɗin. Kallon fitar ɗin da ta ajiye tare da kallon ta ya kamo ta ya shafa cikinta ya ce, "Sai kin taya ni ci sannan zan ci." Nasirin ta zaro ido tana kallon sa ta ce, "Ni ba bana jin yunwa, baby." Bai saurare ta ba ya janyo plate ɗin ya fara yago kazar ya kai bakinsa.
Kana ya bata ba yadda za ta yi, haka ta biya masa ta ci. Suka sha madararsu sosai. Injiniya yake yaudarar ta, suka ci suka sha. Cikin ikon Allah wannan dare ya zama daren tarihi a rayuwar wannan ma'aurata wanda ba za su iya misalta shi ba, yayin da inda tana Nasirin take kukan wuya, shi ko Injiniya Sa'id yana na murna. Ba abin da yake idan banda tasbihi ga Ubangiji da nuna godiyarsa ga Allah. Tabbas ya yadda dan haƙƙin da ka raina wata rana shi zai tsole maka ido. Yarinya karama amma Allah ya sauka mata da nutsuwarsa a gare ta. Duk wannan tunanin yana yin sa ne yayin da Nasirin take runguma a jikinsa. Tana ta ajiyar zuciya, an sha kuka sosai. Ƙwaƙwawan motsi ma ta kasa. Shi kuwa ya kasa sake ta, yana mana da ita tamkar wani zai ƙwace ta. Yana hamdala tare da sake saka mata albarka. Da asuba da kanshi shi ya haɗa mata ruwan wanka sosai, saka ta a ruwa. Tana ihun kukan ya dawo sabo. Shi kuwa duk ya so su ce tamkar auren fari. A zaune ta gabatar da sallah yayin da shi kuma ya ja su. A haka bayan ya yi sallama ne ya jiyo tare da kallonta kanta a ƙasa. Janyo ta jikinsa ya fara ƙoƙarin janye hijabin, kuka ta sakar masa ya ce, "Subhanallah baby, ba na ci ki daina kuka ba, ki ai yanzu kin zama gimbiya sai kuma rarrashi. Magani mai warkar da ciwo, Fatima, ba zan ɓoye miki ba, I'm very proud of you. And kimar mahaifinki ta sake ninkuwa a idona. Ban san da me zan kwatanta shi ba da wannan sadaukarwar da ya yi a gare ni. Addu'a kawai zan masa Allah ya biya shi da gidan aljanna. Dan babu abin da zan bashi a gidan duniya na biya shi sai addu'a dacewa. Haka ma mahaifiyarki Allah ya mata harama. Ya sa idan mutuwarsu ta zo su cika da kyau da imani." Na son cikin kuka da jin daɗin addu'arsa a gare ta da yadda yake yabanta da faɗar ƙimar iyayenta a idon shi. Abin ya mata daɗi sosai don ba abin da take so a duniya saboda farin cikin iyayenta. Za ta iya komai inda zai ba sa su farin ciki. Yana daga cikin biyayya da take wa iyayenta da sadaukar da duk wani farin cikinta ga Injiniya Sa'id da suka zaɓa mata a matsayin miji. Wanda sawa a ranta dama can an halicce ta ne don ta rayu da Injiniya Sa'id. Kwanciya ta yi a faffaɗan ƙirjinta ta ce, "Na gode." Ya ce, "Da me?" Ta ce, "For your addu'a." Murmushi ya tare da sake rungume ta tsawon a jikinsa ya ce, "Anything for you, sweet." Limshi ido ta yi saboda wani azababban zazzaɓin da take ji a jikinta. Jin jikinta da zafi sosai ya sa ya ɗauke ta da kansa ya kai kan bed, yayin da shi ma ya shiga ya manna ta da jikinsa. Kana ya ɗauki waya ya kira Dr. Hali. Likitan gidansu ce kenan wacce take duba mata, yayin da Dr. Abdul kuma yake duba maza. Shi da abbansa sai kuma Ibrahim. Dr. Hali ta ɗauki waya cikin girmamawa bayan sun gaisa ne ce, yana da patient, ta taho da kayan aikinta ta duba ta a gida. Cikin nutsuwa ta ce, "Okay to sa, wace daga cikinsu?" Tuna kowa ta san matsalarsa. Ya ce, "Amarya ta ce." Yana faɗin haka bai sake bata amsa damar cewa komai bai kashe wayan. Tashi da kanshi ya samu sleeping dress masu kauri farare kal cikin kayanta ya sa mata. Mun ta kasa hana shi saboda yadda take jin jikin nata babu daɗi sosai. Da kanshi ya mata gyara mata gashinta a tsakiya saboda kar ya dame ta. Bacci ne ya ɗauke ta yayin da shi kuma ya zuba mata ido yana shafa mata kai. Da haka ne baccin ya ɗauke ta sosai. Hajiya Nafisa da Hajiya Shamsiya zaune a kujera, abin duniya ya dame su. Dan boka dai ya ce musu tabbas aiki zai yi amma sai sun yi haƙuri. Ta yi kwanakin nan tana ciyar da Mansur maganin da ya bata. Hajiya Nafisa ta ce, "Ni wallahi ina ganin rashin haƙurinki Nafisa. Abin da aski ya zo gaban goshi, kwana nawa ne za ta matsa ta baki waje. Daga nan kuma kin ga ke kaɗai ce, wannan karin wallahi babu sassauci tsakaninki da shi. Duk sharaɗin da boka haka za mu zartar." Ba ta rufe baki ba ta shigowar Dr. Hali. Gaisa suka cikin kula, Dr. Hali ta zauna tare da ɗaukar wayar ta kira namba Injiniya Sa'id. Ya ɗauka tare da cewa, "Ranka ya daɗe, gani a falo." Ya ce, "Okay, gani zuwa." Fitowa ya Hajiya Shamsiya ta wage baki ta ce, "A ashe injiniya yana gida, barka da sallah daɗin Amira." Cikin murmushi da bata taɓa ba. Injiniya Sa'id da kanshi ya yi mata jagora zuwa cikin bedroom ɗin Nasrin, inda ya fita ya bata wuri ta yi aikinta. Zama ya a kujera yana mai ɗaukan wayarsa ya kira security ɗinsa ya sanar da shi yau ba zai samu fitowa ba. Yana kashe wayar kiran Ibrahim yana shigowa. Yana ɗaga Ibrahim cikin shagwaɓa ya ce, "Daddy, kai nake jira, na gama shiri." Injiniya ya ce, "Da sassafe haka?" Ya ce, "Yes daddy, akwai abin da za mu yi bai ƙarfe 8, an ce mu isa da wuri." Injiniya Sa'id ya ce, "Okay, ga nan mu haɗu a ɓangaren Abba." Ibrahim ya ce, "Alright dad." Injiniya Sa'id fita yayi riƙe da wayarsa a hannunsa. Yana fita Hajiya Nafisa ta ce, "Injiniya, lafiya na Dr. Hali da sassafen nan?" Kalanta ya ce, "Za ta duba Fatima ne, ba ta da lafiya." Gabanta ne ya faɗi ras, ta kalli Hajiya Shamsiya suka haɗa ido. Bai sake bi ta kansu ba yi waje. Hajiya Shamsiya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar fa a ce yarinyar nan ciki ne da ita." Hajiya Nafisa ta dafi ƙirji ta ce, "Insha Allah ba zan ga wannan ranar ba. Kawai dai ciwo ne, ai ba haihuwa tsakaninsu, ba ta taɓa mallakar injiniya ba, shi ɗin nawa ne shi kaɗai." Haka dai suka yi ta saƙa da warwara. Injiniya Sa'id ya siya suka gaisa da iyayen nasa. Daga bisani ya sallami Ibrahim tare da sa masa albarka.
Abba da kansa ya ce zai riƙa Ibrahim har filin jirgi. Haka kuwa aka yi, tare suka fita. Murmushi Umma ta yi tare da kallon ɗan nata ta ce, "Ina Fatima?" Kasa kallon ta ya ce, "Tana bacci, ba ta ɗan jin daɗi ne." Umma ta ce, "Asha, me ya same ta?" Ita zazzaɓi ne ya rufe ta, amma yanzu haka ma ta samu bacci. Umma ta ce, "To Allah ya bata lafiya. Idan ta farka ana jin na duba ta." Ya ce, "To Umma." Ta ce, "Ni kuwa Sa'id, yaran nan fa lokaci yayi da ya kamata a ce ka aurar da su. Kar su zauna maka a gida suna ruwan ido. Duk ba wacce bata kai aure ba. Dan ni har ga Allah ban yi da tarbiyyar matarka ba." Sauki ajiyar zuciya ya tare da cewa, "Insha Allah nan ba da daɗewa ba. Umma tare da za a haɗa bikin nasu da na ɗan uwansu. Dan na zaɓa musu mazan aure, ban bar su da zaɓin su ba. Dan ban gama rida da hankalinsu ba." Umma ta yi murmushi ta ce, "Madalla, hakan yayi, Allah ya sanya alkhairi. Ya sa a yi da mu. Dan na san duk zaɓin da zaka musu ba zai cutar da su ba. Za su yi alfahari da hakan." Ya ce, "Insha Allahu." Ta ce, "Yauwa, bata ita Fatimar ka mata life kuwa babana?" Murmushi ya ce, "Insha Allah nan da sati 3 zan yi tafiya. Zan tafi da ita don ta zaɓo kayanta a can." Umma ta ce, "Yauwa, hakan ma yayi, Allah ya muku albarka. Allah ya daɗa kare min ku." Ya ce, "Amin umma na." Ta ce, "Kun karya kuwa?" Ya suka yi tare da cewa a'a. Ta ce, "To maza ka ci abinci, ita kuma bara na shiga kicin na sama mata wani abin mai ɗan ruwa ruwa, ka san bakin mara lafiya." Ta ce, "To umma." Na yi wajen dining yana mai jin daɗi da shauƙi a tare da shi sosai. Bayan ya gama breakfast ɗin ne ya koma falo ya zauna yana danna wayarsa. Sai kiran Dr. Hali ya shigo, aiko ya tashi ya fita. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwa shiri na gaba. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.